Zuciyata ya shige jiki har ranta, ke ni baiwa soyayyata, so nake ki zamo matata, burina karki rata, tunda ni ke ce rayuwata, mai taɓa nake zan hukunta, zanen zane zaya wahalta.
An je kyamara ta zuwa nan. An je kyamara, zauge mu ciya mu, kalge mu.
Ban ɗauke ku ba.
Eh, bari.
Hali ba mai iya gane masana. Hali ba mai iya gane kansa. Da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Wanda sako na taho da shi na zo zan baku kan rayuwa, ku kula da mai ƙaunar ku, wanda zai ce komai kuke faɗa zai baku, da biyan buƙata ta shi ɗan adam ba wai ne ba. Ɗan adam da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Ɗan adam da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Na gane duniya labari. Ɗan adam ne zai ce akwai ko babu, in ko ya so sai ya kama roƙon rabu. Wani bai da aikin yi gabansa sosai zuku. Masu shirka sai ku daina yi ba wai ne ba. Ɗan adam da wuyar hali ba mai iya gane. Ɗan adam da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Ɗan adam da wuyar hali ba mai iya gane kansa. Yanzu na gane duniya labari ce.
Assalamu alaikum. To yau fa ku manta, kar kowa ya bacci, walau 12 dare ne, walau gobe da safe ne, walau gobe da rana ne, kana gurin aiki, kana kwance kan gado ne, ka nemi Diesel. Ko nemi Diesel Hausa TV don yau an yi da ni wallahi. Kar ka sakai gaye, kar ka sake a baka labari fa. An yi da Waziri. An yi da mu akan sana'o'inmu na yau da gobe, film, kamara, irin acting haka, DJ. Kar ka sake a baka kuma wallahi dan Allah abokina ko kuma ka gane yayata, kin gane, ki bibiyi wannan channel ɗin, akwai ƙaruwa. Yana yawan saka abubuwa important one wanda zaka ji kuma ka ƙaru. Kasan kisan zamani yanzu ya zo da sauyi abubuwa hakan nan. To in dai kana bibiyan wannan channel ɗin, na tabbatar cewa ba za ka yi Allah wadai ba, sai kai Allah san barka. Za ka ƙaru sosai.
Ko za ka gaya mana sunanka? Bacin ka faɗa mana sunanka, za ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka daga yanzu har zuwa lokacin da aka haife ka.
To, da farko dai sunana Auwal Nasidi, wanda aka fi sani da Auwal Taibozo.
To mu da farko ma mu da tun daga farkon magana, ya aka ka samu sunan Tayi Bozo?
To, abin da yasa na samu Taibozo, ni dai in na je location ban na rabo da abinci, kuma ban na ganin ƙyale. Na cika ciki na kuma amma an dai ragowa yana ci na ƙoshi. To shine na samu Taibozo. An bi jama'a ma suka gane ne Taibozo waye, ka gane dai.
To waye ya sa maka sunan Tayi Bozo?
A kamfaninmu ne aka saka min Taibozo saboda sakamakon ina yawan ci. Shi sa to yanayin su Baba Saka sai waye dai irin dai manyan jarumai dai suka gane ne kawai suke ce min Taibozo kawai. To sakamakon shine abin da ya sa Taibozo ɗin.
To yanzu za ka iya gaya mana adadin fina-finan da kai?
Adadin fina-finan da sai dai in faɗi wa'ansu daga ciki saboda wa'ansu gaskiya na manta su. To da farko dai na yi Ga Gida Ga Gida. Ga Shi Uban Uba. Kana ji na?
Ina jin ka.
Sai kuma
Za su kai guda nawa gaba ɗaya?
Aƙalla dai za su kai guda 15 ko kuma 50 kuma.
To aƙalla ba a ƙasar ba, yanzu za ka kai shekara nawa a industry?
Aƙalla zan kai wajen shekara 3 zuwa 4.
To a lokacin da ka shiga harkar fim baka samu wata tangarɗa ko rashin jituwa ga 'yan uwanka ba? Ka san wani aka ce yau gashi ya shiga harkar fim akan samu matsaltsalu ko ga 'yan uwa ko ga abokan arziki ko ga abokai ko kuma a cikin gida. Kai a ina ka samu taka matsala?
To ni gaskiya ni ma na samu a cikin gida, kuma sannan kuma na samu a gurin abokanai na, amma dai a cikin gidan dai da na fara dai, to dai mahaifina nuna ai ba matsala ba ne ba, amma dai ita ba mu ta nuna damuwarta, amma kuma da na fara kuma ta ga dai.
Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsa Zaki suna na, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Yau maza gare ku na zo, na san mata za su ji haushin wannan abin, amma dan Allah na gano muku wani sirri. Wallahi ku ƙara aure.
In kuka ƙara aure za ku ji daɗin rayuwa, za ku more, za ku yi shagalinku, ku fantaya, ku wataya, ku ji daɗin ku, babu mai taka muku burki. Amma idan kana da mata ɗaya matsala ne. Ba za a dinga gwada maka soyayya ba, ba za a dinga gware ba, bara a dinga haɗuwa ba. Amma da zaran ka ƙara aure Alhaji, ka riga ka gama jin daɗin duniya. Saboda haka dan Allah ku ƙara aure. Duk ne guda ɗaya ya daure ya yi biyu, in biyu ne gare ka maka ƙara uku, ka ga wani tashin soyayya nake gaya maka da ladabi da biyayya. Ka san mu mata muna da wani shashanci daban. Za ka ga mace ita kaɗai ne a gidan mijinta, yana mata duk abin da ya kamata ya mata, amma a lokacin ne za ta san ita ƴar iska ce, ita ba ta da mutunci, ba ta da hankali. Wasu matan ba sa dafa wa mazajensu abinci, masu aiki ne ke dafa wa mazajensu abinci. Wasu matan miji zai dawo ba sannu da zuwa, ba gayu. Yara za su dawo ba za a kula su ba, sun zauna sun baje nake gaya maka. Yanda ka san tsimma haka za su taru. Wata mace kana iya ka fita ka barta a falo, ka dawo ka same ta a falo, ko motsi ba ta yi, balle har ta gyara wani abu, balle har ta ba wa mijinta sha'awa. Wata mace zaka ganta tana magana da mijinta, tana cika, tana bunƙasa, tana ɗaɗɗaga hannu, tana nuna cewa ita wata ce, ita wata shegiya ce, ta aihu ta kama ƙasa. In yana magana ana wani kallon shi ana ka rashin mutunci sai mata. Kuma wannan shi ya ajiye ta. Wani zai kira matan shi yana cikin ɗaki, shi yana cikin ɗaki, matar shi tana falo, zai kira ta, wallahi kamun ta tashi ta ji sai rai ya ɓaci. Amma kana maganan ƙara aure Alaji, na gano muku sirri. Da ka yi maganan ƙara aure za ka ga komai ya canza. Lokacin ne za a fara competition, lokacin ne za ka san kai namiji ne. Don Allah ku ƙara aure. Za ka ga ana wani tarirayen kamalan, ana wani lelayen ka, ana gaya maka maganganu masu daɗi, ana gayu, ana wani tasowa. Ku ƙara aure, musamman in ka tashi aure ka auro wanda ta san abin da take yi, wanda ta iya soyayya, tana maka kirari na Alaji kana kafa hula. Shine magana. Ba wai za ka zo ai in ka auri mata ɗaya Alaji da kai da goro duk ɗaya ne. Sannan masu faɗin maganar nan ma kasu ce wai Allah sami jina ya ƙaru, mu biyu ne damun, ni ma kuma ina jiran ta uku. Idan za ku yi bakin ciki ya kashe ku. Saboda haka in ka ƙara aure akwai soyayya, akwai kuma hatta kwanan cin abincin ka ina gaya maka an dinga canzawa kenan. Dan Allah ku ƙara aure, saboda wasu matan in ba ku musu kishiya ba wallahi za ku mutu da bakin ciki. Bakin ciki ne zai kashe ku, saboda ba sa kula ku. Kana da mata tana zaune ta zuba gajam kamar an tara kayan wanki. Eh, ke ka mishi ruwa, ba shi abinci, kai magana gaskiya wallahi tallahi ni Alhaji ka cika damuwa, haɓa da Allah. Ko kuma wasu saboda tsabagen rainin hankali ma in mazajen su suna musu magana sai su ringa ai ni yanzu na tsufa, gayun me zan yi? In ta tsufa ba ta son gayu, ka kawo wadda za ta yi gayu, wanda za ta dinga saka kwalliya, nake gaya maka tana fitowa kana ganin ta kana jin daɗi, kaga in bata fara ba. Wallahi ka kawo amaryar da take sa su wanduna, riga da suke dogayen riguna, ka lura kaɗan ba da lokaci kaɗan zaka ga uwar gidanka ta kwafa. Dan haka suke ba su da kunya, ba sa yin komai nasu sai sun ga an kawo wasu. Saboda haka sai ku dinga kawo musu wanda za su koyar da su. Ku ƙara aure. Kaga kana da mata ɗaya kai an cuce ka, ai wallahi baka ji daɗin duniya ba. Dan Allah ku ƙara aure, ina roƙon ku ku ƙara aure. Mata idan za ku mutu ku mutu, kuma ni bakin ku ba damuna yake yi ba. Bye bye.
Lallai akwai sarki nan ma akwai zaki Ali Nuhun bai san tsoro ba. A Kannywood lallai akwai sarki nan ma akwai zaki Ali Nuhun bai san tsoro ba. FKD ya haro ba zai ma warge Biyar yan fim ka ja babban waska. Da sunan Allah Ubangiji mai mana komai, babban sarki Ubangiji.
Babu kamar ke ko za a duba alƙarya. Ruhina da ke kaɗai ne ya saba. Kalamina ni ya yi shi ne biɗar riba. Ki zo mu tafi ke yar budurwa mai haiba. Kira ni da gwarzo ni akan ki zan doko larba. Ai ce ni na barki ai dole a sha ta baba. Ilaro.
Ko ba kowa ne? Leƙa zaure nake kuma ban ga kowa a cikin na ga ban ji ƙanshi ya tashi ba. Ban ji ƙanshi ya tashi ba a gidan nan, ko ba kowa a cikin gidan nan ne?
Idan na ce na san dalili, gaskiya na yi ba daidai ba, na yi ƙarya. Amma ita ai tana da dalilinta na nanewa tsoho ga yara matasa masu jini a jiki, amma ta ce sai ni. To ni dai ban san dalilin ba, amma ita kwaji daga bakinta. Masu kallo na faɗin duniya, ku ci gaba da bin DZ TV domin ganin ci gaban shirin I love you, I miss you, I kiss you. Suna na labarin shine Ina da Dalili Na. Duk sati za ku ringa ganin ci gabansa. Sai mun haɗu.
Ga mai ziyarar tashar muka adires za na bayyana. Kar ku manta tashar a YouTube take, batu na ga yan uwa. DZ Hausa TV shine channel ɗin mu a bayyane. Da ka yi searching a Google za ka ga dan ka ƙure gani. DZ Hausa TV na yi batu na ga mutan gari. Alhassan ne ni a ma na gaisuwa ga masoya.
Baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma.
To, idan na fahimce ga dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV wadda suka baje manhajarsa akan shafinsu na YouTube domin samar da nishaɗi ga al'umma. Kama daga kan haska waƙoƙin Hausa, comedians, hira da mawaƙan Hausa, hira da jaruman fim, sannan kuma da haska daɗaɗɗen fina-finan Hausa wanda kuke buƙata a koda yaushe, kai har da ma labaran 'yan siyasa.
Fasa ko ina kike so shiga kwanta, ki jikin riga yaƙin zama suturata.
So da riƙon amana yake inganci, nai ɗamara a kansa zan yi jajirci, ko da su lallaka a bamban ha'inci, kyauta zato a ranka ka huce takaici, ka yi gini a zuci.
Haba baby, ki zo ki ji, faɗa min abin da za ki ci. Me, I love you for everything. Komai nawa naki ne, zuciyata ma kina ciki. Baby wake up, baby wake up, baby wake up.
Purchase your tracks today.
Ina sauraron ki.
A'a, sai mun haɗu.
So yaushe kenan?
Zan kira ka.
Ok.
Ok, to shikenan. Sai an jima.
Tubarakallah, tubarakallah,
Wai na tambaye ka mana.
Bismillah, ina jinki.
Me yasa kake so?
Sai na aure ki sannan zuciya za ta huta. Na zamo angon ki, ke kuwa ki zamo matata. Wai go dube sahiba, baki ce mini komai ba.
Ɗaure ba ruwana.
Amma dai babu ko ta tabara shi ce, ai mu ma muna da haƙƙi a kansa.
Karewar aure kenan.
To.
In ni ban shiga ba, ke ki tashi ki shiga mandiya.
Wallahi sai
Tashi ki shiga ki.
Wallahi mandiya zan ci mutuncin ku.
To ai ba ni duk da ni ya mace ta ai daidai ni ce, daidai ita ce ni.
Ku tashi ku tafi, to in dai haka abin za ku zai zama.
Lallai kan tafi.
Zaki mana kenan.
Zan muku mana. Mi nana Fulfulde.
Me kika ce kenan?
Mi Pullo, mi nana Fulfulde. Ina jin Fulatanci, ma'ana ni ba Fulatana ce.
Ok, ke ba Fulatana ce. Ba Fulatanan kamar ko ina Benin ko?
Ba Fulatanan Benin.
To yanzu misali, wani daɗi kika ji a ranki da tashar DZ Hausa TV suka zo har gida suke interview da ke akan sana'ar ki ta harkar fim?
Na ji daɗi sosai. Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara arziki.
To yanzu ki ɗan yi mana Fulatancin mu ɗan ji.
A wani niyyar fahimta yau take misomi.
Me kika ce kenan?
Ta ce na gaji, zan kalli fim ɗina lokaci.
Allah ta'ala wa barakatu jama'a masu kallon mu da sauraron mu. Ni ne mai gabatar muku da shirin nishaɗin zuciya da dariya dole, domin yanzu ya kuma da tsare-tsare kala-kala masu ban dariya da sa nishaɗi da sa dariya. Sai dai kun kalli ni. Ku kasance da shirin a cikin tashar DZ Hausa TV ko da yaushe.